والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 14 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 21 ga watan 10, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Yau za mu yi magana akan annida raqam sadis ashara, wato 16 na 16, tahrimu ta'atil kuffar wa athariha as-sayyi, wato tahrimu ta'atil kuffari wa atharuha as-sayyi, wato haramcin yi makafirai da'a, yi masu biyayya, da kuma mummunan sakamakon da hakan zai haifar. Kenan haramun ne yi makafirai da'a, sannan in an yi masu da'an to mummunan sakamakon da hakan zai haifar. Ko idan ya kasance ana yi masu biyayya, ana yi masu da'a, duk abin da suka ce a bi, duk abin da suka ce a yi, wannan yin hakan haramun ne. To kuma dalilin wannan haramcin da aka bi ko aka yi, to za a samu tasiri mai muni da zai biyo baya. Allah ka tsare mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, in tuti'u alladhina kafaru, idan har kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafirta, kuka yi masu da'a, yaruddukum ala aqabikum, to za su mai da ku baya bayan ku kenan, ku yi ridda ku ba addini, fatanqalibu khasirin, daga nan ko sai ku dawo kuna masu asara, tababbu kun yi asara. Balillahu maulakum, ku ji Allah tabaraka wa ta'ala shine fa majibincin ku. Kafirai ba su ne majibintan mu ba, ba ruwansu da mu. Wannan kafirai ba sa son mu, ba sa son duk wata alaƙa da ta shafe mu. Ku duba dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a fa lokacin da yake cikin ƴan uwansa, danginsa, dalilin fa da ya zo da addinin nan sai da aka yanke, aka sa masu sanction na shekara 3, ba ci ba saye ba, sai da suka kai ga suna cin ganyen itace, kuma ƴan uwansu bani jinsihim bani jildatihim suna kallo, saboda sun ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To sannan mu ne daga baya za a ce wasu wanda ma suna wata duniya muna wata duniya su so mu. Ƴan uwansa fa wanda ya san su sun san shi, sun sani, wasu ma yayyan mahaifinsa ne fa, saboda alaka ta kusa kusa, amma suka yanke alaka da su, suka ce kada a saida masu, kada a saya a wurinsu, kada a ba su canji, kada a bari su ɗebi ruwa, kada a bari in ma mutuwa za ta kashe su ta ƙara da sai da kai shekara 3 ana ciki, sai da suka riƙa cin ganyen itace saboda masifa ta yunwa. Har wani sahabi yake ba da labari, ya ce wata rana da daddare 'ya'yan shi suka yi ta kuka, matar shi ta ga 'ya'yan na ta kuka, ita ma ta fashe da kuka saboda 'ya'yanta na kuka saboda yunwa. Ya ce ana cikin wannan hali ne ya ji kamar fitsari ya kama shi, ya fita baya zai fitsari, sai ya ji fitsarin shi kamar yana zuba akan wani abu, ya laluba ya laluba, sai ya ji fatan tsohon raƙumi ne, yashi ya lulluɓe ta, ya taro ta daga cikin ƙasa, ya bi ta ya ƙwaƙwalo ta, ya ce ya kai ya wanke ta, ya wanke ta, ya wanke ta, ya ba da, ya ce a sa a tukunya a dafa su ci saboda su daina kuka. Amma wannan fa bai sa suka ji tausayi suka ce a ƙyale su ba. Ta dalilin wannan shekara 3, ka duba yanzu fa in aka sa doka ta kwana 3 aka ce ka a fita, ya ga motar biredi malam sai an yi wa wasu. Akwai lokacin da aka sa wata doka a Katsina, wani zai fito daga garin ya gaya min, ya ce daga rana, daga safiya zuwa dare, ya ce a lokacin nan yana so ya sai doya, sai da ya tafiyan kilomita tafi kilomita 20 da wani abu sannan ya samo doya guda ya sau, kuma ga tsada buhun shinka. Ya ce ruwa kau da wata mota ta tsaya wawashe ruwan akai, ba ma maganan kuɗi ake ba, sun wawashe ruwan kawai a cikin kwana ɗaya. Yayan aka yi kwana 3 biredi wannan idan ya fito a mota, to mutane fasa motan za su yi su kwashe biredin, ba ma maganan kuɗi, su ruga su abin nan ɗinsu. To balle yau shekara 3 aka yi sai da suka riƙa cin ganye. To saboda haka kafirai tuntuni haka suke, alkufru milla wahida, kafirci irin shi ɗaya.
Babu wani wanda za a ce abun nan ne wannan ƙiyayye ta kowa haka yake, inda yana cikin wannan gidan to wannan ƙiyayye tana nan, sai dai kowane da uslubin sai wanda yake bi ta yadda yake zartar da nashi. Ya fito ko? To mu kalli malamin zai mana bayani gashi. Wa huwa khairun nasirin, Allah shine mafi alkhairin mai bada agaji, shine mafi alkhairin mai bada gudunmawa. Idan ya tsaya ma shikenan. Ga sharhi nan, fi hadha nida tafsira wa bayan, ga jawo hankali nan, ga ƙarin bayani nan. Fi hadha nida al-mubarak, a wannan kira mai albarka, yuhadhdhiru Allah tabaraka wa ta'ala ahlal iman, Allah tabaraka wa ta'ala yana yin gargaɗi ne ga masu imani min ta'atil kafirin wal munafiqin, kada su riƙa yin biyayya ga kafirai da munafikai. A yi dai zaman doya da manja, in ya kama ana zaune a wuri ɗaya to a irin wannan zaman doya da manja. Fa inna da'atahum, domin yi masu biyayya, turithur rada fi dunya wal akhirah, yana gadar da halaka. In dai aka yi makafirai da'a ko munafukai, mutum ya kankame su ya riƙe su, to abin da zai haifar da daga baya shine halaka a nan duniya da kuma lahira. Wa ma dumtum mu'minin wa hum kuffar, matuƙar dai ku mu'minai ne su kuma kafirai ne. Fa kaifa yata'atta minkum an tuti'ul kafirin, yaya ma zai yiwu gare ku ku koma ku ne masu da'a bayan ba sa son ku. Innakum ayyuhal mu'minuna as-sadiquna mukhtalifuna ma'ahum, ai ku mu'minai, mu'minai na gaskiya, duk mu'minai na gaskiya to sun saba tare da kafirai, hanyar su daban, hanyar su daban. Wa antum mu'minun, ku mu'minai ne, wa hum kuffar, su ko kafirai ne. Wal kafiru wal munafiqu, shi ko kafiri da munafikai, sayaktallu fursa ad-da'f fi an-nafs al-imaniyya al-muslima, shi kullum yana ko sayastaghillu ko fursa, yakan fursata ad-da'fi, yakan yi amfani da duk wata dama ta rauni, shi kafiri ko munafiki. Sayastaghillu fursata ad-da'fi, yakan yi ƙoƙari ne ya samu ya amfani da wani lokaci ko wata dama ta rauni fin nafsil imaniyatil muslima, a nafsin mai ima musulma, yana ƙoƙarin ya cusa rauni duk sanda ya samu wata dama, to fa yana so ya sakwarkwata rai ne na mai imani ko musulma. Wa yuhawilu an yatasallala ilaiha, yana yin ƙoƙari ya saɗaɗa ya shiga wannan ran ko ya samu wannan dama sanda zai ɓata waɗannan ko abin nan ɗinsu abin nan ba, ya samu ya lallaba ya lallaba ya saɗaɗa ya shige. Kama ai qala jama'atun minal kafirin wal munafiqina, wato kaman yanda wasu jama'a daga cikin kafirai da munafikai suka kasance mushayyi'ina anna rasulullahi qad qutila yawma Uhud, suka dunga yada labari, suka yada magana a cikin wancan lokacin. Aka duba ma fasar da musulmai ba suke da ƙarfi sosai, amma da aka yada labari har ya kai cikin Madina cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma suka zo suka hau kan ma dutse da su da mutane abin da suna cewa au izza hubal, au izza hubal, au izza hubal, ana cewa yanzu su kan sun riga sun ɗaukaka, Hubal ya ɗaukaka yanzu, gunkin nan ya zama daraja, shi ya samu abin nan. Ku duba a wannan lokacin fa akwai mace, wai dan in nuna ƙarfin su ma da suke da shi, to inda mu ne na yanzu fa, labari ya yadu aka ya kai cikin Madina an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata mace ta ga suna ta kuka, Afra ko wata mai kama da ita, ta ce in za ku yi kuka ku bari ku yi kuka mai dalili, ku bari in je in tantance in gano cewa da gaske ne an kashe manzon Allah, daga nan in an dawo kowa irin kukan da ya iya ma yayi, dan manzon Allah ya cancanci a mai kowane irin kuka, ku bari amma in je in gano mana. Ta zo ta keto wajen yaƙin nan ta shigo, ta zo tana tambaya, aka ce mata manzon Allah yana nan a cikin halin da yake so ki gan shi lafiya lau, ta ce ba za ta yadda ba sai ta gani. Aka ce to amma dai ya ce a yi maki ta'aziyya, an kashe babanki, an kashe mijinki, an kashe ɗanki, an kashe wanki, mutum huɗu, baba, miji, ɗa, wa. Aka ce duk su kam sun yi shahada, annabi ya ce a gaya maki. Sai kawai ta kalla ta ce duk wannan abin da aka bata mai sauƙi ne inda manzon Allah na nan. Ku ji ba irin wannan ƙarfin.
Babanta, mijinta, ɗanta, wanta, amma da aka gaya mata ta ce duk wannan labarin da aka zo aka gaya mata, in dai manzon Allah na nan yana da sauƙi. Ita da ana tsoron kar ta zo ne ma ta ga wani abu hankalinta ya tashi. Ta ce a kawai a zo a abin nan ba, a kawo ta. Aka kawo ta, sai da ta je ta taɓa rigan manzon Allah, ta ji lalle manzon Allah na nan raye, sannan ta ƙara maimaita ta ce duk labarin da duk abin da ya same mu mai sauƙi ne tun da kana raye. Ta koma ta je ta ba mata labari. To auna, to ya kaga wannan gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka ce an kashe Sayyidina Hamza, sai da ta taho har annabi ya ce a tare ta dan kada ta zo ta ji wani abu wanda zai sa ta wani abu mai rauni na abun nan ɗinta. Aka je aka ce ɗanta ya tare ta, wannan Zubair bin al-Awwam ya je ya tare ta kada ta zo. Ta ce ina, ka bani wuri sai na ƙarasa. Ya ce manzon Allah ne ya ce a bakki ta zo, ya kakki zo, saboda ya ce a ce masa ni na ce a banni in zo, saboda gwaggon manzon Allah ce. Ya ce a ƙyale ta ta zo. Kuma ta zo ta ga Sayyidina Hamza, ta yi maganganu masu kyau game da wannan, ta nuna cewa ba asara ba ne dan mutum ya mutu kawai kan bin Allah tabaraka wa ta'ala. To haka ga lokacin fa aka yi Khansa, ita 'ya'yan nata ma guda huɗu ne ta tura ta ce su je fa yaƙi a irin wannan zamanin, duk da ba wannan yaƙin ba ne wanda ta ce su je, amma dai abin da za ka kalla a wancan zamanin da ake da irin wannan ƙarfi, amma ruruta labari na mutuwan manzon Allah ya yi ma wasu illa. To ya yanzu? Kun gane? To saboda haka kaga wannan abun nan ne. Fa inna man lam yathbut ala dinihi, wanda bai tabbata ba ga addininsa a lokacin, wanda bai ƙarfi ba, qala, sai ya ce in kana Muhammadun qad qutila, in dai har ko har da gaske ne an kashe manzon Allah, fa sawfa aljau ila dini aba'ina, to ni ko zan koma addinin iyayenmu. Kaga shi ya samu matsala, shi zai koma addinin iyaye can ya koma. Duk wanda ka ji har yanzu yana cewa shi ba ruwan shi, duk wani abu da za a faɗi yana nan akan addinin iyaye da kakanni, wannan halakakke ne. Domin ai ko a rayuwa ta duniya ba kan iyaye da ba kan irin rayuwar iyaye da kakanni yake rayuwa ba. To me yasa addini da ya zo ya canza wannan? Inda iyaye da kakanni tuntuni sai ake bi, menene hikima aiko annabawa dan? Ai ana aiko annabawan ne su zo su ɗauke mutane daga abin da suka saba na urfu da al'adunsu, a canza su a sa su daidai. Wanda kuma shari'ar musulunci ta tabbatar da cewa a ci gaba da shi, to annabin zai ƙara tabbatar da shi cewa wannan shari'a ce ta tabbatar da shi. Ana yin shi ne ba dan yana kan abin da aka saba ba, a'a, za a ci gaba da yin shi ne dan shari'a ta tabbatar da shi. Ya fito ko? To saboda haka mutane sai su ce su a ba su a urfin su, neman abinci da ko kayan da muke sa yanzu irin shi kakannin mu can suke sawa. Saboda haka kuskure ne mutum a mai magana ya ce shi haka zai ta yi, ya ki canzawa. Wal mu'minuna alladhina asabatuhum lahazatu da'fin, su mu'mine wanda kuma irin wannan lokaci na rauni ya same su, qalu nadhhabu ila ibn abi ubay al munafiq al awwal fil madina, wai za su tafi zuwa wajen wato wannan shi munafiqin nan Ubay bin abun nan bin Abdullah bin Salul, za su tafi wurin shi bil Madina. Wa natlubu minhu an yatawassata lana inda Abi Sufyan li ya'khudha lana al aman, mu ce ya zo ya shiga tsakiya, a je a yi tattaunawa ta lumana kenan. Wai za a je a ɗauko shi a je a yi tattaunawa lumana tsakanin su da Abu Sufyan, tunda shine sarkin Makka a wannan lokacin, a sasanta, tunda sun ga annabi dai da suna bin annabi kenan ba su gane ba. Yanzu abu ya lalace, kaga tun yanzu ba an rarrabu ba. Lidha qala al-haqqu jalla wa ala, dan haka ne Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, in tuti'u alladhina kafaru, idan kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafirta, yaruddukum ala aqabikum, za su maida ku baya bayan ku ku kafirce kenan, wa tanqalibu khasirin, daga nan ku juya kuna masu asara ta babbu, domin babu wata asara da ta kai asara addini. Dan mutum ya samu jarabawa, fitina addini ta fi kowace fitina muni, wanda za ta sa mutum ya fita daga addini ya yi ridda. Wannan ita ce muntahal musiba, adana Allahu ajarana. Fa idza kana al-mawqif yataju ila nasirin fala tatlubu an-nasira min al-kafirin. Idan har ya kasance ma wannan matsayin yana da buƙatan wani taimako ko kuna neman taimako, to fala tatlubu an-nasira min al-kafirin walakin utlubuhu mimman amantum bihi. To in ma har wannan wurin yana buƙatan neman taimako kuke yi, to kar ku neme shi daga wurin kafirai, ku neme shi daga wanda kuka yi imani da shi kenan, Allah tabaraka wa ta'ala.
Aka ce balillahu maulakum, ku sani fa Allah shine majibincinku in ma kuna neman taimako. Wa huwa khairun nasirin, Allah shine mafi alkhairin mai ba da taimako. Na haka in za ku yi taimako, nemi taimako, ku nema wurin Allah. Alam yaqul Abu Sufyan lana al-Uzza wala Uzza lakum? Ba ashe Abu Sufyan ba ne a lokacin yake cewa yanzu mu muna da Uzza, ku ko ba ku da Uzza? Aka zo da aka yi wannan ana abun nan ɗinsu da saboda haka tunda an ce an kashe manzon Allah, suka fara cewa lana al-Uzza wala Uzza lakum. Fa qala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masu qulu Allahu maulana wala maula lakum. Ka gaya masu, ka ce Allah tabaraka wa ta'ala mu shine majibincin mu, ku ko ba ku da majibinci, ku ku riƙe uzzan naku, munki ne fa uzzan, to ku riƙe shi. Wa inda ma qala yawmun bi yawmin, ko yawmun bi yawmin, ko ay yawmu badarin bi yawmi uhdin wal harbu sijal. Yayin da aka zo annabi yana bayani ya ce kada ku damu, yau an ci nasara a kanmu, mu mun ci nasara lokacin da aka yi yaƙin Badar, da aka yau da wancan, mu muna da wancan, su kuma suna da wannan. Wal harbu sijal, shi yaƙi ɗan canji ne, wata rana yakan juya, wata rana ya dawo ku ci nasara, wata rana a ci nasara a kanku. Faradda alaihi Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa qala la sawa, ay nahnu lasna mithlakum, ay qitaluna, ay wannan qatlana fil janna wa taqatlakum fil nari. Kenan shi wato wannan da aka yi magana abun nan kenan, wa inda ma qala kenan ko Abu Sufyan din kenan yayi wannan magana. Lokacin da aka zo aka faɗi bayan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu, shi Abu Sufyan shine mai magana na farko. Mu dan koma baya kaɗan. Shi Abu Sufyan shi ya riƙa cewa lanal uzza wala uzza lakum, muna da uzza, ku kuma ba ku da uzza. Sai annabi ya ce ku bashi amsa, ku ce masa faqala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam qulu Allahu maulana wala maula lakum. Allah tabaraka wa ta'ala shine majibincin mu, ku kuma ba ku da majibinci. In ku kuna da uzza, kun ce ba mu da uzza, to mu muna Allah ne majibincin mu, ku kuma ba ku da shi. Sai Abu Sufyan ya ƙara faɗi kenan. Wa inda ma ƙala, yayin da kuma ya ce yawmun, ai yau, yawmun bi yawmin, yau ɗaya da, kaman ka ce ɗaya da ɗaya, irin ka ce yau abun nan ba da ku kun ci nasara, ai yawmu badarin bi yawmi uhdin, ranan Badar ku kuka ci nasara, tunda a lokacin an yi faɗan Badar musulmi na 300 da wani abu, su ko kafirai 1000 da wani abu. Allah ya ba musulmai nasara a kai. Wannan ma na Uhudu jarabawa ce ta sa aka ci nasara akan musulmai, saboda an ba su umarni, manzon Allah ya ce ga inda za ku tsaya, ko mun ci nasara ko an ci nasara a kanmu, kada ku sauko daga wannan wurin. Kuma aka fara faɗa, musulmi ke cin nasara, ana ta cin nasara, har ma an fara kafirai sun fara gudu, an fara kama ganima. Sai kawai waɗancan da annabi ya umarce su nan ya ce ku tsaya nan, sai suka ce su ma su sauko su samu ganima. Masu jagorancin abin nan suka ce masu manzon Allah ya ce kada mu bar wurin nan, ko mun ci nasara ko an ci nasara akan mu, mu tsaya nan. Suka ce a ya faɗi haka ne saboda sannan ba a san inda yaƙi zai kama ba, bai san za mu ci nasara ba, yanzu ko mun ci nasara, to me amfanin yaƙi? Ga nasara ana ta kama, ana ta kama ganima, mu kuma ba mu samun komai, mu sauko. Wasu daga ciki suka ce su kan komai zai faru nan za su tsaya. Su kuma waɗannan suka ce za su sauko. Suka sauko, shi ko Abu Sufyan shi ke jagoranta yaƙi, da ya ga can an buɗe kafa kawai zagayo ta baya, ta bayan Uhudu ya shigo, suka yi ta abin nan ɗin musulmai. Na ban ji ba. Khalid bin Walid, Khalid bin Walid shine kwamandan yaƙi. Ya zagayo cikin wannan wuri, suka abin nan ba, suka zagayo ta baya, suka zagayo, suka jagalgala abubuwa, komai ya lalace. To a wannan lokacin ne sai aka zo, tunda yanzu suna ganin sun ci nasara, tunda a yaƙin Badar sun kashe kahirai guda 70, sun kama 70, karanci haka aka abin nan ba. To sai aka zo yanzu kuma a wannan karan sai da aka kashe musulmai wajen 70 su ma a yaƙin Uhud. Kaga an abu ya abin nan ba. To shine shi Abu Sufyan ya ji daɗin wannan abu, sai ya riƙa faɗin waɗannan maganganun, yana cewa lana al-uzza wala uzza lakum. Kuma gashi ma an yaɗa labarin cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine sai aka ce a bashi amsa. Annabi ya ce a bashi amsa, a gaya masa cewa kuma wannan kaga shi yasa ake cewa fal yahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Kaga yanzu saba wannan da aka yi umarnin manzon Allah shi haifar da wannan matsala. Saboda haka kada a riƙa rena sabo.
In dai an ce wannan abu an saba ma Allah ko an saba ma manzon Allah, kada mutum ya riƙa ganin shi dan ƙarami, domin wancan saban da aka yi har ma wasu da tawilin su shi fa ya haifar da wannan mummunan aƙibar da aka samu. Duk da a musulmai, musamman su waɗanda suka yi shahada, ai su daraja ce wurin suna shahada suka samu a wannan, amma dai ai ba a son a yaƙi a ce yaƙi ya kare. Saboda haka amma akwai hikiman da Allah ya tsara cikin wannan abu, Allah shi ya san hikiman da ya tsara. Amma dai ko ba komi ana nuna cewa wannan dalilin sabawan da aka yi ma umarnin manzon Allah shi ya haifar da Allah ya ƙyale musulmi a wannan lokacin suka sha wuya, duk da daga baya an taimake su. Ya fito ko? To shine suka faɗi irin wannan magana. Sai Umar ya yi masu raddi da suke cewa to ranan kun samu Badar yau 1-1, dan kun ci nasara akan mu lokacin Badar, mu kuma mun ci nasara akan ku yau a Uhudu. Wal harbu sijal, dama yaƙi juyawa yake, wata ran naku wata rana namu. Faradda alaihi Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, sai Umar ya bashi ansa wa qala la sawa, ya ce ba daidai ba ne, ai lahanu nasna mithlakum, mu ba irin ku ba ne, ba daidai muke da ku ba. Qatlana fil janna, domin mu yau wanda kuka kashe mana dukkan su yan aljanna ne, duk wanda suka mutu yau a yau yan aljanna ne. Wa qatlakum fin nari, ku ko wanda muka kashe maku a Badar yan wuta ne. Wa kaifa nakunu sawa, ya za a yi mu ce ya za a yi ma ya zama daidai? Wa kaifa takunu sijalan, ya za a ce a ya juya juya komai daidai da daidai? Ai da a ce juya ake da shi kenan. Ya fito magana? Saboda haka ana samun musulmi ne mai iya magana ya ba da amsa, ai kalma ɗaya shi ma ya ba da kalmomin da sun ba da fa'ida. Ɗazun nan muka gama maganar Ribi'i da aka zo kawai aka zo gaban Kisra fa aka kai shi, ka kalli Kisra, wanda Kisra a ƙarasa wurin shi ma yana kan kujerar nan ai magana ba ƙaramin abu ba ne. Amma Ribi'i da aka tafi da shi gaban Kisra ya zo ya ce ku su wane ne? Ya ce nahanu qaumun ifta'athana Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ne ya turo mu, linukhrijal ibadi min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibadi. Ya ce mu mutane ne Allah ya turo mu saboda mu fitar da bayin shi daga bautan bayin zuwa bautan ubangijin bayin. Sannan wa min jawril adyani, da kuma zalincin, daga zalincin addinai, duk waɗannan addinan da kuke cewa kuna bi, zaluncin su, ila adlil islam, zuwa ga adalcin musulunci. Ya tsaya ya kalli mai maganan nan, kai wannan mai magana ya iya magana, to amma da me za ku yi mana haka din? Ya kalli abin da yake riƙe, ya kalli abin faɗa, wai waɗannan mutanen ne za su iya faɗa da mu har su zo su yi wannan? Amma fa maganan shi ta magana ta bugai. Ya ce to yanzu menene sharaɗin ku? Sharaɗi shine mun ba ku kwana 3 ku shirya, ko ku miƙa wuya, ko in kwana ukun nan yayi mu diro maku fasa'a sabahal munzari, za ku ga yadda za mu yi maku. Shi ya ta mamaki kisa yadda za a yi wai waɗannan 'yan mutanen, kamar yanzu kai ne ka ga kiyashi ya tashi tsaye ne ma magana Malam Sani, ya ce za ka ga abin da zan ma. Kiyashi ya miƙe tsaye yana ce ma Malam Sani zan yi maganin ka. Ya za ka kalli wannan magana ma? Sai ka rasa mata inda za ka biyo ma, yawwa, sai ka rasa mata inda abin zai bullo ma. Kamar haka fa suke kallon wannan Ribi'i a lokacin. Kwana ukun nan kauyayi aka shigo suka sha mamakin da ba su taba ganin irin shi ba. To haka abin yake. Wa man nasaru illa min indillahi al-aziz al-hamid. Babu wani abu kawai, ba nasara gaba ɗaya wurin Allah take. In Allah ya so a ɗaga kawai za a ɗaga. Almuhimmu kawai abi umarnin Allah. To kaga yadda suka yi gaje-gaje da su. Lokacin da Abu Ubaida ma shi aka kai shi wani wuri ma, ai kallon shi ma suka riƙa yi, wai wannan baki wannan shine zai zo mana magana. Shi ma ya gaya masu irin wannan magana, ya ce sannan kuma mun ba ku notice kwana 3. A ka bari mu magana da wasu, mu muna ganin. Sai mabiyan shi suka ce ai mu dukan mu abu guda ne, duk abin da ya gaya maku kuma na tare da shi 100%. In za ku kira wani ma cikin mu, duk wanda za ku yi magana da shi magana iri ɗaya ce, dan mu ba mu da bambanci da zuciyar mutum guda, irin mu ɗaya, ba ku jin wata magana saɓanin wani. To sannan kuma bari ku ji abin mamaki, ya ƙara ce masu kuma ba ku sani ba, mu mun riga mun fito ne, ba muna faɗa ba ne da makami, ba muna faɗa ba ne da yawan jama'a, mu muna faɗa ne da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma kowa nan daga cikinmu sai da ya fito, bai fito da niyan zai koma gida ba. Wanda ma ke gina ɗaki sai da ya rusa ɗakin nan, bai da tabbas zai baya da bai tunanin zai koma. Sannan mu kuma duk sanda muka fito yaƙi to muna da ihdal husnaye ne, Ko dai mu yi nasara mu kama ku mu gaje-gaje da ku, mu koma da ganima da nasara, mu kama 'ya'yanku mata da matanku su zama bayi, ko kuma ku ci nasara a kan mu ku kashe mu, mu kuma mu shiga aljanna. Mu kuma dama ita muka fito nema, ba duniya muka fito nema ba. Da duniya ce sai mu zama mu garin mu. To saboda haka mu duk inda kuka yi mana nasara ce, ko dai mu samu kan abun nan ɗinku, ko kuma ku kashe mu mai shahada mu samu aljanna, kuma dama kowa daga cikin mu na ita ya fito nema. Ya za a iya faɗa da waɗannan? Kuma har yau har gobe, shi yasa ko ƙungiya ce ka samu fanɗararra wadda ta falle, in dai gaya masu ake ana cewa kuna faɗa ne don ku samu aljanna, kafin a murƙushe su sai an sha wahala. Ba ku gane ba. Yanzu Boko Haram ɗin nan tunda ta fito, da a ce ba gaya ma mabiyan ake cewa in sun yi su 'yan aljanna ba ne, da sun bari tuntuni. Da dan duniya ne kawai ake gaya masu, da wahala kawai ta isa su gane ba za su samu duniyan ba su bari. Amma gaya masu ake ana cewa da kun mutu aljanna za ku shiga, sai mutum ya ce to akwai ko abin da ya kama da aljanna, sai ya dage ta yi. Ni na taba gaya maku wata rana mun tafi Zaria da ni lokacin muna makaranta Zaria, sai na gamu da wasu mutane, sai na ga akwai dattijo a cikin motar ta lalace. Sai na tsaya na ce masu, na ce ma abokin tafiya ta mu taimake, sai muka ɗauko su da shi da yaron shi, muka ɗauke su a cikin mota muna tafiya. Ana cikin motar nan kawai sai wani ɗan shi ya bugo mai waya. Lokacin an tafi an buɗe buɗaɗɗen wasiƙa, sai bugo mashi waya, ya ba yayan suka fara magana da shi, sai shi baban ya amsa. Ya ce wane ne? Ya ce wane yanzu wane na ce ma ka tsaya makaranta ka ƙi. Ya ce baba na riga fa na yaga ma certificate ɗin nan yanzu, duk wata takarda ta da ka sani na yaga ta. Ya ce yanzu, ya ce baba ni na bugo ne in yi maka sallama saboda yanzu nan ni ina jin kamshin aljanna ne. Wallahi na ga maku haka ya ce. Ya ce ni zan tsaya wata duniya gashi nan gashi nan ana ina gani kawai zan je in shiga aljanna a ce wai in tsaya wani abun nan, dama bugowa ne don in ma sallama kawai, ni kawai ina jin kamshin aljanna, ba wani duk abin da zaka waɗi ba ya fi min kawai, ni na aljanna zani. Ya gama waya yake gaya mun, ya ce malam ka ina ma ji dama. Ce malam ka ji yanzu ka dalla malam ka kalli ka ga yaran nan mun yi da shi ya shiga abun nan ya tafi, yanzu ka ji ta ake wai aljanna ya abun nan. Yayan ya ce ai dama ya kira shi jiya, ba irin bayanin da bai mai ba, ya ce ku ne ba ku gane ba. Ce wallahi ku ne ba ku gane ba, kawai ga aljanna yana gani ya bar wannan abun. To ka gani? To yan shi'a kuma su ma duk a haka ne. Shi yasa lokacin kawai sai su zo. Ka duba lokacin Abdulmalik fa, a sun tambello lokacin da shi'a ta fara zuwa ana ganin kamar ba shi'a za a yi ba, aka zo aka ce mutanen nan hoyan shi'a ne, a hana su ma zama cikin masallaci, za a zo a ɗauki mutum da su da su ture, a zo a wurgo su waje. Kawai Abdulmalik ya zo ya zauna cikin rana kawai ci gaba da karatu, ya ce ku zauna ci gaba da karatu. In ma mutane sun ki zama, ce to Abdulmalik an koro ku daga masallaci kuma kun zo ku, ya ce in ma ku ba kwa ji mala'iku na ji, za mu ci gaba da yi. Wannan ba gudu ba ja da baya. In ma mutane sun ƙi to muna yi mala'iku su ji. Ta su da su ture. To kaga duk ba ta nan suka kare ba. Shi ture ya mutu a cikin shi a shi kuma wannan Abdulmalik ya tafi shi kuma cikin Boko Haram shi ma suka kwaɗe shi a can. Duk haka suka mutu suka abin nan ɗinsa. Abdulmalik iyalansa na nan, wasu daga ciki a nan garin. Amma nan ya tafi shi ma ya tashi ya ɗaura kayan shi, da aka zo aka faɗi buɗaɗɗen wasiƙa, aka zo aka faɗi nan aka abin nan ba, da ya tashi kawai aka kira daga nan suka ya ɗaura kayan shi ya bi su. To duk irin waɗannan abin gaya masa ake yi, duk hanyoyin da ka biyo ba daidai ba ne, ga hanyar da za ka bi aljanna kusa, sai su yi. Shi yasa faɗan ya daɗe ake ta fama, saboda wani ya riga ya aje komi shi akan wannan kuskuren da yake a nan yake ganin an bayyana masa ba kuskure yake ba, aljanna zai samu kai tsaye. Sai aka sai dage ta yi kawai, ya ta yi. Sannan yan shi'a an gaya masu ga babban daraja a ciki, mutu'a. Matashi ya daɗe bai aure ba, bai san ran da zai auren ba, bai da wata sana'a, karatun da yake yi da a jami'a ya yaga takardun, ya yadda ba inda zai nufa yanzu, ya yayyage su ya zubar. In yana aiki a wani wuri ya bari, ya yadda aikin ya taho. In yana wani cikin wani security ko me yake yayar, ya fito daga wurin ya dawo, ya zo an taru da shi nan wurin. Sannan an ce mashi to ga kuma auren mutu'a. Shi auren mutu'an nan daraja gare wanda yake yin shi in ya mutu ya samu aljanna. In aka haifi ɗa ya fi ɗan da aka haifa da aure so 1000.
To sannan ga 'yan mata, su 'yan matan su ma an gaya masa haka nan, in kin je gwargwadon yadda kika yi mutu'a gwargwadon ladaki, gwargwadon yadda kika ba da kanki baki musu ba, gwargwadon yadda zaki samu lada. Ku tuna nan fa har takarda na taɓa karanta muku daga ƙungiyar Zainabiyat, aka ce ga qararat nasu wajen guda 20. Farko aka ce tambaya suka yi ma shugaban nasu na Shi'a na duniya, mai namba ta biyu kenan. Suka tambaye shi suka ce suna so a halatta masu duk inda za su yi taro yanzu, maimakon mutu'a da suke na kwana 3 ko na wani abu, a halatta masu duk inda suka taru kafin su rabu a ba su dama su yi auren mutu'a ko na awa ɗaya ne. Sai ce shi ba zai iya ba, amma zai tura wannan takarda zuwa ga shugabansu na duniya gaba ɗaya, wani wane ne al'aqalawini ko wane ne sunan shi, na manta sunan shi. Da aka tura mai takarda sai ya aiko da sakamakon amsa. Ya ce yana ba da wannan amsa ne ga duk ɗan shi'a na duniya cewa ya halatta masu yin auren mutu'a ko da na awa ɗaya ne ko awa 2 a duk inda suka taru, amma da sharaɗin kar su yadda nawasif su shigo cikinsu ko kafirai. Nawasif su ne ahlus sunna, su a wurin suka ce kar su yadda ahlus sunna su shigo wurin, kar su yadda kafirai su shigo wurin, hatta la yazharu ala aurati almu'minat, ta yadda ka su ga al'auran muminai mata. Amma in su ya su ne an halatta masu duk inda suka haɗu su yi mutu'a. In sun yi mutu'an nan shikenan, 'ya'yan da za su haifa kuma ya ce kada su damu, 'ya'yan da suka haifa ma ta mutu'a ai sun fi wanda aka haifa ta hanyar aure, domin su dama abin da suke so a samu yara waɗanda ba su da iyaye ma, saboda su ne za su yi masu aikin da suke so nan gaba, su ture kam'atu kufrin, wannan tubulin kafirci na Makka da Madina so suke sai sun rushe shi. Sannan ya ce masu abu na biyu, yana so kafin shekara 20 ya zama na duk kowace ƙasa suke, duk inda 'yan shi'a suke su tabbatar suna da wakilai a kowane ɓangare. A gwamnati suna da wakilai, in gwamnoni ne suna da su, in manyan mutane ne, in ministocin ƙasa ne suna da su, in ofisoshi ne manya-manya ya zama akwai 'yan shi'a ciki. Yanzu duk abin da ya faɗin nan babu wanda babu a nan Najeriya. Akwai su ko ta ina yanzu akwai 'yan shi'a, duk inda ka taɓa akwai 'yan shi'a. Sai dai su ki fitowa kawai tunda dama suna yin abun nan ne, su sun iya abin da ake ce mataƙiyya. Kuma dama an ce ita aƙidar su 9 a cikin 10 to taƙiyya ce, ɗaya ce kaɗai gaskiya. Haka suna nan ko ta ina. Haka waɗannan shi ne. Don haka wanda ya saba da wannan ya dawo ya ce ya bari, ko a bari, ko a ce ya bari, wani ko ya bari taƙiyya zai yi, ya shiru amma yana na ciki ko tana na ciki. Ga auren muta, wanda suka saba da auren muta, ko ya yi aure ya auri tashi matan, to ma dama banda nan ma ya ce. Sannan kuma magana ta uku, duk inda ɗan shi'a yake ko inda ya shi'a take, kada ɗaya ya riƙe ma ɗaya rowan duk wani abu da ya mallaka. Don haka yana kiran mata kassi ma ɗan shi'a ɗan uwansu rowan duk wani abu da ya shafi jikinsu ko ya shafi kayansu. Kai ma kakkai mai rowan duk wani abu naka, in kuɗi ne ba shi, in matarka ce ma ba shi aro. Saboda haka su sun yarda da ba da aron bozor, wannan ya ba da aron matar shi, ko shi ya je can gidan ya kwana 3, ko shi in bai da ita shi ma a bashi aron wata kwana 3. In wannan yayi tafiya ya ce wakilansa ne. Ku saurari ƙasar ɗin Sheikh Bello Yabo, ya taba ba da bayanin, ya ce sun zauna can ya ji wasu na hira cewa ina ka baro, ya ce ya ba da su aro. Eh?
Suna bayarwa ne saboda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
Aya ce ga Allah ya yanke alaka. A nan garin sai da wata tambaya ta ce to ai yanzu ai tana ganin shi wannan tsarin fa da aka ce a ba da aron mata fa yana fa da kyau fa, domin wani lokaci mijinki zai yi tafiya baya nan ya daɗe, ke kuma maimakon zai tun da an ce za a ba da aro ba sai abokin shi ya zo ba. Kuma sannan an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne masu tsayuwa kan in ba maza babu abu. Kuma wata ma zaki sa'a mijinki aqwamu min hadha min hadha. Kaji malam Sani, wai wata za ta zo ta samu dalilin wannan aron akwai fa'ida, saboda za a iya ba da aro wannan da ya zo ya ari ta wancan ya fi ma ya fi namijinta himma. Kaga an samu dacewa. Ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa'i, saboda haka sai a ba da aro, aron nan akwai fa'ida wai suka ce su da fassarar Qur'anin da ba mu taɓa jinta ba sai wurin su.
Annabi ya fassara Qur'ani, ya faɗi abin, amma yau mutane kawai zo su ɗauki Qur'ani kawai saboda hawa, mutum ya fassara abin da ya ga dama ya ce haka Qur'ani yake nufi tun wancan zamani. Ku kalli fa wanda ya ce an ce wa innaka la ala khuluqin azim, ya ce maulidi ake faɗi, wai maulidi ne wannan ayan ita ke nuna ai maulidi kenan. Tun da annabi aka saukan mai da ayan da mabiyansa duk ba wanda ya gane ma'anar ayan sai yanzu wani ya gano ma'anar cewa ma'anar maulidi kenan. In ma za ka ce ai maulidin ka da aka zo da shi cikin karni na shida, ba sai ka ce kawai kai dai ka samo daga nan. Amma wannan irin ƙaryar ma ai ko su 'yan cikin gidan ma wanda aka sai dai su ƙyale shi saboda hawa, in ana faɗa da atifa kawai su ce abun nan ne, amma wallahi sun san wannan ya ba su kunya ma da ya fassara wannan ma'ana da wannan maganan da ya yi ma ba su kunya. Su kansu 'yan gidan masu hankali sun san ya ba su kunya da ya faɗi wannan magana ya ce ma'anar ta kenan. Na?
Sun samu daga radiyallahu anhu.
To,
Ya ce ayoyi 28 suna magana kan maulidi.
to kaji ko? A ji wannan ai da ba za su gane da sun daina, sai kawai su tabi addu'a dai Allah za ya kai shi kenan dai a raba lafiya. Amma ya riga ya rikice ai. Tuntuni to ayoyin shi bai san su ba sai yanzu. Ayoyi 28 sun yi magana duk akan maulidi. Wani ma har ya zo ya ce wai duk wanda bai maulidi ba ba musulmi ba ne kenan. Duk mutanen da can da ba su yi maulidin nan ba shi ya cire su daga gidan musulunci, in ba wauta ba da hauka. Ko za ka kawo dalilanka, kawo dalilanka, amma irin wannan ai mummunar ɓanna ce. Ko su 'yan gidan ya kamata su gaya mai cewa wannan maganar ba ta daidai ba nan. Duk wanda su ba su yi tun magabatan da suka zo abin nan ba, koko yana da yaƙin, yana da tabbat duk sun yi shi maulidi.
Wani malami.
Maganan son annabi daban. Na ji wani malami yana magana, shi ma ya kawo iktida siratul mustaqim, yana kaba hujja ya ce wai abun nan ne. To me ya hada wannan da wannan? Dama wane ne ya ce kada a so manzon Allah? Bayan ma har littafi Ibnul Qayyim yake da shi Jala'ul Afham da yake maganan son annabi da yawaita yi ma manzon Allah salati da nuna kaunan manzon Allah da son shi. Wannan daban, wancan daban. Amma a ɗauko abu biyu a haɗa, sai an yi wannan taron ne za a nuna ana son manzon Allah? Kuma ma sai shekara shekara za a yi taron dama a nuna ana son shi. Shi da har ranar Juma'a aka wa ta musamman aka yi jawabin saboda son a yawaita masa salati ma ranar Juma'a. To sai ka bari har sai shekara ma shekara sannan za ka yi in son ne. Kawai mutane su wake dai da ƙaryar su kawai su ɗauka abin da za su kawo, wannan kuma a ƙyale su. Allah dai ya ba mu mafita. Na'am, ka ce?
Wani malami yake cewa, ya ce wannan maulidi da suke magana ba maulidi suke ba, murnar mutuwar annabi ne suke da shi.
To.
Ya ce saboda ran 12 ga wata da na Rabiul Awwal shi ne ake da tabbas ranar da ya mutu. Amma wanda ya muke tabbas ranar da aka haife shi.
To da suna son gaskiya kenan. Ai sai ta gaya wasu ai hujjojin da yawa. Amma za su ma saurari mutane abin da suka ga dama shi suke faɗi. Kuma in ma ka ɗauka an ce 12 aka haifai, 12 ga watan Rabiul Awwal, an ce to kuma 12 ga watan Rabiul Awwal kuma ya bar duniya. To murnar haihuwa za a yi ko murnar mutuwa in haka ne? Ko baƙin cikin mutuwa? To maganganu daga sunan kawai mutane dai su bi abin nan, amma dai a nuna mutane gaskiya, kowa ya ji tsoron Allah ya faɗi abin da yake gani shine gaskiya. Kada mutum atifa ta son rai kawai ta ja shi ya faɗi abin da ma kwata-kwata ko hankali ma ba zai ɗauka ba. Wa qawluhu ai wa huwa khairun nasirin, shine mafi alkhairin shi kuma mai taimako kenan Allah tabaraka wa ta'ala. Yufhamu minhu wujudu nasirina amin albashari yaqumuna bi nasratikum. Za a iya fahimtar shin kuna iya samun wani daga cikin mutane na 'yan adam wanda za su taimake ku? Inna hadha laysa bi nasrin, wannan taimakon in dai na 'yan adam ne ba taimako ba ne. Innaman nasarul haqiqi huwa alladhi ya'ti min indillahi ta'ala. Taimako na gaskiya shine taimakon da zai zo daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Limadha? Saboda me aka ce haka? Li annan nasara awwalu ma ya'ti min nahiyati Allah jalla wa ala, fatma inna ala imanika wa ikhlasuka. Fat ko abun nan ba fatma innun ko fa min ku ya ce domin taimako, li annan nasara, domin taimako idan dai ya zo daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Awwalu ma ya'ti min nahiyati Allah jalla wa ala, farkon da zai zo in ya zo daga wurin Allah ne mai buwaya da ɗaukaka. Fatma inna ala imanika, to ka natsu kawai a fatma in ala imanika wa ikhlasika fi sa'atiha tatma'innu ala nafsika al-imaniyya wa annaka ma Allah. Idan ka natsu ka ji a imaninka wannan taimako daga Allah ne, a lokacin za ka ƙara samun natsuwa ko ka samu natsuwa kawai ka ji kana tare da Allah, duk inda taimako daga Allah ne. Da annahu subhanahu wa ta'ala huwa alqa'il Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle mu ne wanda za mu taimaki manzanninmu. Wallazina amanu fil hayati dunya, da waɗanda suka yi imani za mu taimake su a wannan rayuwa ta duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da ranan da kuma shaidu za su tsayu gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka in taimako ya zo daga Allah, kawai ka samu natsuwa, ka ƙara samun natsuwa. Yaqulu al-Fakhru Razi: wa inna ma kana Allah subhanahu wa ta'ala khairun nasirin liwujuhin. Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance shine mafi alkhairin mai taimako, ko mafi alkhairin duk wasu masu taimako, saboda dalilan nan guda uku. Al-awwal annahu ta'alihu ta'ala kuna ban ji ba. Eh, ya hada abun ne, ya hada abun da bai kamata ya haɗe ba ne. Ku dan raba shi, ku raba wannan, sai ku dan sa ya'un ɗin nan daban, ya fi sauƙin karanta. Annahu ta'ala za ku ce, sai a raba wancan, a ware wancan haɗewar da ya haɗe zai ba da aiki wurin, kaga shi yasa ya ba mu wahala. Annahu ta'ala za ku ce, sai a raba shi. Huwal qadiru ala nusratika fi kulli ma turid. Allah tabaraka wa ta'ala shine mai ikon taimakonka akan duk abin da kake so. Wai an gane ma abin da nake nufi? Ya zo ya ce ta'ala, kai ni karatun ma ya gagara. Mala Abubakar ya kai ka taimake mu da kai. Li'annahu ta'ala, sai ka raba shi, sai ka ɗauki huwa daban ka yi ta gefe, inji ne dame ta ya haɗe. Huwal qadiru ala nusratika, shine mai ikon taimakon ka fi kulli ma turid, ga duk abin da kake so. Ya fito? Wa huwa al-alimu alladhi la yakhfa alayhi du'a'uka wa tadarru'uka. Allah shine wanda yake masani, ba abin da yake boyuwa gare shi na addu'a ka da kankan da kai da kake yi. Duk sanda kake yi yana sane da kai. Shi ko wancan yana yi, in ma fa ka je sai an gabatar da kai. Yanzu nan wurin da za ka zo, duk hanyar da za a yi ma ka je gaban shugaban ƙasa, wanda ya kai ka sai ya gabatar da kai, ko ba ka ba ne? Sai ya gabatar da kai, tunda dai ba shi ya ce a kira ka ba. In wani ya ɗauke ka, duk yadda zai taimake ka, ko minista ne shi kai, ko matar shi ce, idan ta ɗauke ka, in so take taima wani abu, sai ta bayanin yadda kuke da ita, ko ba haka ba ne? Saboda ya ga girman abun, a ce wannan da ka gani ɗan gwaggona ne, ɗan wane nan mu ne, shi yasa na kira shi a taimake shi, a ɗan samu wani abu a zabtaran mai, ko kuma ita in tana da shi ta zabtara ta bashi, kai ga tana zabtara ce wannan fa me haɗa ku da shi, ko? Malam Zani, ina kai ne kuma?
Ina tare da insha Allah.
Na?
Ya shige ni sosai.
To Allah ya taimake mu. To kaga kenan dan adam shi ko ta ina ya kai na ƙasashe ne. In za a yi maka wani abu ko za ka yi wani abu, sai ka yi mai bambaɗanci ma. Wani wanda yake an ɗauke ka, in an ce za a yi ma hanya ko za a yi ma menene, hanyar shine a ɗauke ka a kai ka wurin shi a yi mai bayani. Haka tare ya mutu ba. A lokacin da wani bawan Allah ya mutu a ƙasar nan, wani sai da ya ce shi wanda ya mutu lokacin da aka ce lokacin koronan nan ko, shi ne sai shi kuma wani a nan garin sai aka ce ai da ya yi ma wani alkawari zai kai shi wurin wancan saboda a samu wani abu, shi wancan ɗin sai ya mutu. Kaga ba a samu zuwa ba, saboda aka wancan yake ta cewa ai wallahi su aka yi ma mutuwa da ba a samu aka kai shi wurin mai daren nan ba. To dole ne an kai shi sai ya yi wani abu lokacin ya yi da gaske. Aka zo aka ba da haƙuri, aka ba da haƙuri, aka ce to ba komi, shi wancan ɗin ya yi haƙuri, za a ƙara kai shi, shi na nan garin zai kai, zai ƙara ɗaukar wani ya kai shi kuma kusa da wanda ke raye yanzu, shi kuma na kusa kusa shi ma. Shi kuma na nan daga ƙaiƙayin kunne ya ji kunne na ƙaiƙayi, ana rabe da shi nan malam, ana ta yaban shi ko an ce mutumin kirki ne na nan garin, shi ma sai ya mutu. An rabu da shi da daddare kawai aka zo abun nan. Shi ne wancan ɗin ya zo nan wurin yake ce man kai malam mu dai abubuwa dai ana samun matsala. Ya ce an ce da za a kai shi wurin mai daren can, kafin a kai shi shi ya mutu. Wanda zai kai shi yana nan yanzu ya ƙara cewa zai kai shi wajen wannan dattijon a ce a mai wani abu, shi kuma wanda zai kai ɗin yanzu ya mutu ma. To ka komi ya guntule kenan. To ka gani Shi yasa kullum za ku ga magabata na cewa mutum zai iya ɓata minti 30 ko awa ɗaya yana jiran wani, saboda yana ganin zai iya biya mai wata buƙata, zai iya samun wani abun biyan buƙata a wurinsa. Yanzu wani yanzu nan aka baka appointment presidency, kana iya yin wata guda kana zuwa baka gaji da zuwa ba. Kuma duk zuwan da zaka yi, wani lokacin kai awa 3 kana jira ko awa 5, ko in ka shigo sai in kaga an fita, kana nan ciki. Fitsari wannan yanzu zaka tafi kana jin tsoro kakka je fitsari a kira ka baka nan. To da haka yanzu zaka tafi sai ka gaya ma na zaune kusa da kai ko sakatare in ka ga zaka iya kaiwa wurin, ce da Allah in an kira ka ka dan zagaya nan wurin. Wani ya wuni ba azumi ba bai ci abinci ba, kuma shi ba azumi ba shi bai ci abinci ba, duk yana jiran cewa wataƙila in aka kira shi yayi aran gama ya haɗu da shugaban ƙasa ko ya haɗu da na kusa da shi zai samu wani yawo. Ina mutum zai sallah a wannan fitsari ma ya tafi ya nemi izini balle ya sallah. Sallan nan duk haɗa su zai yi, ce in ya dawo ya yi. Saboda kada a kira shi ya je sallah, kada a kira shi ya je kaza. Saboda bai tunanin wanda ya je wurin duk ya sauko a je a yi sallar tare, shi zai iya kira ana sallar ya kira. To yanzu mutum da minti 30 ya cire ya gana da Allah, sai ya bashi abun da ya fi duniya da abun da ke cikinta, kuma ma ba wani abu a wurin, ba wata matsala. Amma mutum ba zai iya ba. Yau muna karanta wani littafi nan na mata, yake cewa ya ke mumina, kada ki riƙa zama kina fama da baƙin ciki. Ke ce kike da wanda ya ce maki idan dare ya yi ki zo thuluthul akhir, ki ɗaga hannu ki zubar da hawaye, ki goga goshinki a ƙasa kafin ki faɗi ma a baki. Ya tambaya ya in sulusul akhir yayi, ya ce wane ne zai roƙa a bashi, wa yake neman gafara a gafarta mai, wane ne wani abu ya damai a mai magani. Kafin ka faɗi ma an ce ina mai so. Yanzu ko yara da in za su yi kyauta, in aka samu mai kyauta in ya ɗaga abu ya ce wa ke so, bai fi daɗin karɓa ba. Mutum nawa ke caga mu? Malam Sani, in yaro da ya ɗaga abin shi ya ce wa ke so, ya kake ji zaka ce mu ne. To bai fi daɗi ba. To wannan yanzu kai ne fa, Allah ne da kanshi yake cewa ina mai neman kaza a bashi, wane ne wani abu ya damai a mai magani, wane ne ke cikin bakin, wake da wake son gafara, duk ai mai. Kuma ai tayi ai tayi, ba so ɗaya za a faɗi ba ai shiru. Tun daga thuluthul akhir ɗin nan ake ta faɗin wannan shelan har zuwa lokacin da alfijir zai bullo. In ya bullo an gama sai gobe. To amma mutum ba zai iya ba da minti a goma shi ya tsaya gaban Allah ya roƙo ba, sai ya je wajen wani ɗan adam ya ci awoyi yana jira, ko ya ci kwanaki ma yana cin azaba, kuma duk ƙarshen ta a gama a soke takardai. Da za a ƙaddara ya sa ma takardan nan ma hannu ba ta kai ga zama kuɗi ba sai ya mutu, shikenan ta zama turanci ita ma. Ko cek aka kai mai gaban shi, in dai bai sa hannun nan a kai ba sai ya mutu, ya zama sabon lale. Malam Sani, kai wallahi wani ma in ba ya sa'a ba ko ya sa ma cek ɗin nan hannu, sai cek ɗin nan ya bi wata hanya bai iso wurin mai shi ba. To ya ka gani? Saboda haka mutum zai koma wurin ɗan adam. To wannan dai shine. Saboda haka shi in an zo wannan, wa huwal karimul ladhi la yabkhalu fi judihi. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda yake mai karamci, baya ruwa wajen kyauta. Wa nusratul abidi ba'dhum li ba'din bi khilafi dhalika fi kulli alwujuh. Amma taimakon da ɗan adam zai ma ɗan adam ɗan uwan shi, saɓanin wannan ne ta kowace fuska. In ma zai baka ya baka, shi ma yana jin tsoro ma kada nashi ya ƙare. To shi ko wannan zai ba da abun nan ba. Ku duba yadda aka ce ma Bilal fa, anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala. Ka ciyar, ka bayar, kada ka ji tsoron kuntatawa ko kunci daga wurin mai al'arshi. Mai al'arshi shi yake da al'arshi, to me zaka ga abun nan ɗinsa ba? Ɗazunan nan nake magana, wani aka tambaye shi, wai kai ya aka yi ka zama wadatacce? Ya ce shi ya wadata, arzikin shi guda biyu ne, shi yasa yake jin daɗi saboda ya samu wadatar su. Aka ce na farko, ya ce saboda ya yarda da Allah, Allah ya fi masa kowa. A'a, aka ce na biyu fa, ya ce na yarda mutane kaskantattu ne, don haka ban neman komi daga wurinsu, shine arziki na guda biyu. Aka ce aiko za ka yi fama da talauci. Ya ce aiko ku ne ba ku gane ba. Ya ce ya za a yi wanda majibincinsa shine Alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, koko wanda yake lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma, sannan kuma a ce mai gidan abun nan ɗinsa. Kaman fa yanzu kai ne ka ce yau yau a gidan gwamna kake zaune, Malam Sani, sannan ka gayyaci mutum gidanka cin abinci, ya riƙa tunani yadda za a yi samu fiye wuta ya sha a gidan. Na bai ganganci wannan bakon ko ya ce baka yana tsoro yadda za a yi sha ruwa. Na kai ka yadda a gwamna ya yadda ya aje ka a gidan shi, kana lalle kake ci dan kake sha, sannan kai bako ya ce wai yana tunani yadda za a yi samu fiye wuta ya sha, ko ya zo da fiye wuta sha aljihu, ka gan shi kawai ka ce me yasa ka zo da wanda fiye wata? Ya ce ila tsoron kada a zo ta ɓaci ne nemi ruwa ban samu ba a gidan gwamna. Na to shine shi da aka ce mai aiko za ka yi fama da talauci, ya ce aiko ba ku gane ba, ya za a yi wanda yake majibincinsa shine wanda yake da sama da ƙasa da abin da ke cikinsu, sannan kuma mutum ya talauci ya rasa yadda zai yi? Ku ne ba ku gane ba. Kaji yadda ya ba su amsa. To kaji. Wathani annahu yansuruka fi dunya wal akhirah. Shi Allah in zai taimake ka ba iyakar taimakon nan ba, zai taimake ka duniya da lahira ne, ko ina ka je lafiya lau. Kama zakarna fil ayati sabiqa, kama yadda muka ambata a wannan ayan da ta wuce. Wa ghayruhu laysa kadhalika, duk wanda ba Allah ba kau ya taimake ka a nan duniya. Wannan shine abin da mutane ba su gane ba, amma mahaukaci ma ya gane wannan, tunda Bahlun da muka yi magana a kan shi, wanda ake cewa suna cikin uqala'ul majanin, da Harunun Rashid ya zo ya same shi ya ce masa, wai kai Bahlun, har yanzu baka daina hauka ba, kana nan kana yawo kana hauka? Ya ce a dai gane mahaukaci. A ka je ka dawo cikin makabarta ka zauna. Ya ce a gane wane ne mai hankali, wane ne mahaukaci. Wanda ya tabbatar zai zo makabarta ya dawo ya tare tun kafin a kawo shi, shi ya fi hankali, koko akan wanda yana zaune a cikin gidan da kakan shi ya bar gidan, baban shi ya bar gidan, shi ma yana ciki, wata rana za a ɗauko shi kasran da ƙarfi a kawo shi nan gidan, kuma ya daddage a cikin gidan sai an ɗauko shi da ƙarfi, wa ya fi hankali? Ya ce kai kaji mahaukacin nan fa ya yi wata. Saboda haka ya dawo, da ya ga ya dawo kawai sai ya haye bisa itace, ya haye sama kawai, ya ce sauko ba ba wani abu zan ma ba, kyauta zan ma. Ya ce bi za a bani? Ya ce roƙi da abin da kake so. Ya ce to ina so in roƙi abubuwa guda uku. Ya ce na farko dai kada in ƙara rashin lafiya, kuma kada in mutu, sannan kuma ba zai kada in shiga wuta, in shiga aljanna. Ya ce dab, wannan ba mai su sai Allah. Ya ce ashe kai bawa ne, tunda baka da mallakan waɗannan, baka da ikon waɗannan, kuma sannan kake wani takama. To na koma wurin mai waɗannan ni wanda zai iya taimako na a duniya da lahira, duk wannan abin da na roƙa zai iya samu a wurin shi. Kai ko tunda baka da komi, kai ma ka zo bawa ne, ka dawo nan mu zauna. Wala zari. To don haka abin nan ne. To saboda haka kowa zai iya taimakon ka ne, in taimakon da zai wa in dai wani bawa ne iya a duniya. Ga kuma wannan Salm, wannan ba Maula Huzaifa, shi wannan wane ne ma sunan shi? Salim. An zo khalifa ya gan shi a Ka'aba, zo ka roki dama muna so mu ga irin ku, an ce mu taimaki irin ku, dan haka me za a yi ma mu baka? Ya ce a'a, menene wani abu? Na ce ina jin kunya ina nan wurin in roki wani duniya, in roki gaban, in roki wani Allah a nan jikin Ka'aba, Allah ya kiyaye. Ya fita daga wurin Ka'aban, ya zo ya samai, to ka fita daga wajen Ka'aba, yanzu ga menene zamu? Ya ce wai wannan abin da ake so a bani na duniya ne ko na lahira? Ya ce a bamu da iko mu sai da duniya, lahira kan ai wannan ta Allah ce, mu ma ita muke nema. Ya ce to shi bai roƙi duniya wurin mai duniyan ba, ba zai roƙe ta wurin wani ba kuma wanda ba mai ita ba, mai itan ma ni ban roƙe ita ba. To kaji mu ko yanzu ka samu aka ce za ana kiran ka Abuja, wai kuma mutane ma da hauka, wai da an ce ana kiran ka Abuja sai ka kama murna. To wai ga ba kiran daɗi ne kai da kaji an ce ana kiran ka Abuja kawai sai ka kama murna. Ka san me aka ce aka kira ka? Baka ma bari ka je ka ga wani irin kira ne sai kama murna, haka nemo sabuwar riga ka sa, ai gara ba ka je dukun dukun, ka sani ko daga nan sai kurkuku. Daga an ce ana kiran ka Abuja kawai sai ka rude kai ta tunanin cewa daɗi ne. Ka sani ko an haɗa ka da su ne can ana neman ka yanzu, ba kirki za ba baka za a yi ba, matse ka ma za a yi. Ko zai kama murna kana sallama haka ce bashi ka ce kafin ka dawo daga Abuja. To wai ga ma kiran Abujan kullun daɗi ne?
Koko dai mutum shi bai da tunani, daga an ce ana kiran ka Abuja kawai sai ka ce murna ce. Ya kamata yanzu ko gwamna ne a garin da kake aka ce gwamna na neman ka, to ka auna abin biyu: to me nema gwamna kuma yake nema na? Me ya haɗa ni da shi? Anya neman nan alkhairi ne? Akwai wata alaƙa da kake da shi da zai neme ka da alheri? Kai ta tunanin waɗannan. Amma kawai sai mutum ya kawo cewa matsayi ne za a bashi ta ai ko wata rana za ka shiga kuskure. Ka sani ko an haɗa ka da shi ne yana so tambaye ka, tambaye ko ta baki ko ta ɗayar. Ai sai dai kai ta addu'a kawai. Su magabata in shugaba ya kira su ba su taɓa kawo cewa alheri ya sa ya kira su. Farkon abin da za su fara yi ma kafin su fito daga gida, su yi alwala, su yi sallah raka'a biyu kafin su je wurin, saboda abin da za su fara kawowa illa ce za a yi masu wani abu ne. Ba sa kawo cewa wai za su je su anso ne ko za su zo su karbo. Tashin farko ana cewa shugaba na kiransu, za su yi alwala daga gida, su yi sallah raka'a biyu, sannan su nemi Allah kariya, Allah ya shiga tsakaninsu da shi, su tashi su tafi kuma su je suna can suna addu'a ma wurin. Haka duk muka karanta. Ba wani daga cikin magabata da aka aiko aka ce ana kiran shi yake kawo kawai da ya je an sowa zai. To dan an sowa ne ma dama ba za a yi ba ma. Ka tun da ya ji an kira shi kawai na tunanin cewa to yau ko ya dawo ko ba ya dawo ba. Na?
Ya taɓa kiran wani abokin mai ce a kai shi. Malam, da aka kai shi, da ya je a falo ya zauna, ga shi da sauran mukarrabai nan Kaduna ta Arewa. Ya ce to ni dan ku ake zagi na su zan.
To, ya ɗauka da zai samu ne.
Wallahi malam, an ba shi shayi, gwamnati da kanshi ya sami shi shayi. Wallahi ka shayi sai ya shayi bayan
Sau to kaji ka kira ka kawai kai sallah raka biyu kafin ka tafi. Kar ka zo ka sa ran wai za su ida ba koyaushe ba ne haka. Amma kuma wata ran zai iya yin daɗi, amma dai cikin 10 dai ɗau ɗaya. Wa thalithu annahu yansuruka qabla su'alaka bil hajati. Ku duba, Allah na taimakon ka tun kafin ka roki buƙata yana baka ma. To ya in ka roƙa kuma? Shi ne kaɗai ke wannan. Nan ko duniya wanda zai zo ya baka ɗin abun nan, ko ma zai baka ɗaya, wata ran zai bari. Kama qala ta'ala: qul man yakla'ukum bil laili wan nahar. Ka ba da labari, wan nahar minar rahman. Wane ne ke gadin ku dare da rana in ba mai rahama ba? Mai rahama shine kamar wake maku wannan gadin dare da rana daga kamar yadda mai rahama ke yi? Babu. Wa zai gadin ku? Ba wanda ke ma mutane wanda zai gadin ku dare da rana kamar yadda mai rahama yake yi. Kuma ba wanda zai kare ku daga gare shi. In wani abu ya taso, ba wanda zai tare. In wani abu ya zo, to balle kuma shi ba biya muke ba, ba inda biya ma za a yi, ba wanda zai iya biya. Domin a yanzu a ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahum min amrillah, da aka ce ana da masu gadi da ake sa wa mutum gaba da bayansa suna tsare shi duk wani abu. Inda mutum biya zai da kowa ya kasa. Nawa ne zaka biya? Ya fito ko? To shikenan, mu tsaya nan. Wannan su fariqani ko? To. Malam Sani, haka yayi ko? Na ana ji shi yana ce haka yayi, sun da abokin zaman shi. To, na? Malam Sani ba, a ina ko ina buga yake Malam Sani. Na? Wa alaikum salam.
Wasu daga cikin mutanen mu da suka kasa musulmai suna jawo duk kafiran nan, manyan kafiran nan zuwa, ko dai su kai su wajen malaman, ko su ɗibi malaman su kai musu. Wani matsayin su?
To gaskiya wannan duk dai abin da ka gani, ai dai magana ce ta duniya ta kawo shi. Inda magana addini za a yi, ai sai dai a yi musu da'awa ko a kira su zo masu shiga addinin. Na taba jin wata rana wani yake tambayan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, da ake maganan Christmas, sai yake cewa wannan Kirista ne yana kusa da mutum, amma saboda yana son in Christmas ta yi yana so musulmi ya ci abincin shi, har sai ya kira musulmin ya zo ya yanka mashi Dabba ya yanka mashi saboda abun nan ba. Ya ce to abun har ya kai ga haka kuma baka kiran shi ya musulunta, tunda har ya yarda addinin ka ya fi nashi, har sai ya kira ka kayi mai yanka, maimakon haka nan to kada kira shi ba ne musulunta, ya zama ka taba kiran shi ko ba mai musulunta ba ka kira shi ba ka yi da'awa. To har in sun yadda su waɗannan malamai a sun yadda ba su, in suna neman wani abu har sai an kai su wurin malamai, ko malamai su yi masu addu'a ko su sauke masu Qur'ani, ko kuma har su kai su umra, su ce su kai su, ba su ce su kai su bai abin nan ba, su kai su Palestine ba, ba su ce su kai su can Jerusalem ba misali, su sha har da rubutu. To tun da haka ne, me yasa ba za su kira su zuwa ga musulunci ba? Ai kaga yana nuna sun yadda wannan yafi nasu, tunda ba su ce aje Jerusalem ba, suka ce aje Makka yi umra, kuma a zo ba su ce a karanta masu Bible su ci nasara ba, a karanta masu Qur'ani su ci nasara. Ai ko ya kamata a kira su zuwa ga musulunci, a ce to musulunta mana ku riƙa yi ma da kanku, ba shikenan ba? Wannan abin kuka musulunta ma ba sai kun ba da kuɗi wani yayi muku ba, da kanku ma sai ai muku, sai ku yi kuma ku samu biyan buƙata. Bai kamata a kira su ba? A kira su ko ba za su ansa ba, ma'aziratan ila rabbina, zauna mutum ya kuɓuta ya abun nan. Na fa taba gaya maku wani da ya yi mana magana nan tare da Malam Abubakar din ya yi mana magana, yake cewa shi abin da yake so duk inda muka samu kanmu mu yi ƙoƙarin da'awa, mu kira wani zuwa ga addinin nan, saboda in mun haɗu wurin Allah ko muka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu ji kunya. Manzon Allah ya tambaye mu ya ce wace gudunmawa muka ba da a addinin nan, shi wace gudunmawa muka yi mai, mu rufe baki mai shiru ba mu da komi, ba mu faɗi komi ba. In dai mun san kunya ko za mu ji kunya. Annabi ya taka a gaba ya ce ma mecece wace irin gudunmawa kai ka ba da ta ɓangaren katanganin addinin nan ya ɗaga, kamar yadda sahabbai na suka yi, mu ja baki mai shiru ba mu da abin da za mu faɗi. In mun san kunya za mu ji ta. Sai ba mu labari ya ce sun taɓa tafiya da'awa wani wuri, suka je suka shiga daji, sai wasu suka gansu suka riƙa mamakin su, wai su musulmai ne sun zo suna da'awa. Sai suka ga ana ta mamaki, ya ce mamakin wai me kuke yi? Suka ce suna mamaki ne da suka ga su sun zo sun daure a cikin dajin nan, saboda musulmai duk waɗanda suka zo da'awa cikin dajin nan ba sa daɗewa sai su gudu. Sai suka tambaye su, amma me yasa suke gudu? Suka ce akwai wani ƙudan tsando da ke cizon mutane a cikin dajin, in ya ciji mutum to abun nan ba iyaka, sai zafin shi ya kai zafi. Saboda haka mutane da sun shigo ƙudan tsandon ne ya fara cizon su ce tab, ba za su iya ba, sai su gudu. Ya ce amma abin da ke ba su mamaki, akwai wanda ba musulmi ba suna cikin dajin nan yau shekarar su 7 a ciki su. Sai shi ya tambaye su ya ce to su kudan bai cizon su ne? Sai suka ce yana cizon su, ai har yayi masu tabo ma a jiki ko ina, amma su sun ce ne suna jin daɗi ranar da suka je sama suka haɗu da Yesu Almasihu su nuna mai tabo da kudan tsando ya yi masu ta dalilin yaɗa addinin da ya bari. Kaji Malam Sani? To su musulmi ba su ya kamata su tsaya wannan matsayin ba, wannan nasu gaskiya shine gaskiya, wannan ba gaskiya ba ne. To amma nan yanzu nan da duk za mu tambayi kanmu a ce wai da ni da kai da ke wane ne muka zama ni mu ne sanadiyan shigan shi musulunci a cikin nan, da an bara aiki. Mu wallahi ni tun ba yanzu ba, tun wajen shekara 20 ko 30 na gano mahimmancin in kana wani wuri ka taɓuka. Na taɓa karantarwa a wani gida, suna da masu yi masu aiki har su 3, kuma duk 'yan uwansu ne suka ɗauko, amma su ba musulmai ba ne, suna aiki a cikin gidan nan. Ba a taɓa yi masu gwajin wai ko magana, ana su dai 'yan uwansu ne, 'yan uwan masu gidan ne, amma suna ta masu hidima ne a cikin gidan. Malam ba sai na jarraba ba, na ce in gwada in ma yaran nan magana ko Allah zai sa su musulunta. Wallahi Malam Sani, dalilin wannan abu yaran nan guda 3 duk sai da suka musulunta ta dalilin wannan gwadawan. Ni kawai ba ni da tunanin amma dalilin gwajin sai da suka yi, kuma 'yan gidan ɗin suka yi ta murna da aka yi gwajin kuma abin ya, amma su ba su taɓa yi masu magana ba su ce su abin nan ba, suka musulunta. Yanzu duk sun zo 'yan mata ne, sun yi aure, sun hayayyafa, suna nan cikin musulunci. Wannan dalilin gwadawan kuma ne daga ni ina koyarwa, su kuma suna aiki a cikin gida, 'yan uwan abin nan ɗin ne. So rashin gwadawan nan ba ƙaramin illa ba ce. Kaga Sayyidina Abubakar da tunani yake ba zai yiwu ba, da bai kira waɗannan jigajigan ba, amma shi fa yana musulunta, da ya musulunta kawai sai ya ce bari shi ma ya amfani da wannan dama ya kira manya-manyan garin Makka, abokan hudda shi, abokan kasuwanci, ya kira su zuwa ga addinin nan. Ya ko kira su. Yanzu dalilin kiran shi manya-manyan jigajigai kusan mutum 8 da aka yi masu bishara da aljanna, duk dalilin Sayyidina Abubakar suka musulunta.
To Malam Sani, ka auna fa waɗannan jiga-jiga, an masu fa bishara da aljanna tun suna duniya, saboda yadda Allah ya karɓi addinin nan nasu, da yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake son addini. To amma kuma duk ladafa da za a ba su sai an ba Sayyidina Abubakar. Akwai abin da ya wuce wannan? Saboda haka kowa ya sa a ransa yana so ya ba da gudunmuwa. Akwai inda zaka samu dama. Ku kalli fa nan muka karanta dan dambe fa, mai dambe, dalilin dambe ya je wata ƙasa ta Saudi, Riyadh, ya je wurin aka riƙa bashi kyaututtuka na da shi ɗan dambe ne, shahararren ɗan dambe. Wata mata ta lulluɓe cikin niƙabi, ba a ganin hannunta, ba a ganin ƙafarta, kai wasu ma ba sa gane ta mace ce ko namiji ne. Ta shigo cikin fagen taron nan da abu nan na ɗa takarda, ashe ƙur'ani ne. Ta zo ta bashi, ta ce ita ma ga gift ɗinta ta bashi, ya ansa shi kuma da ya ji daɗi. Wannan da ta lulluɓe haka ta zo ta bashi kyautar nan, ashe ƙur'ani ne ta bashi. Ya tafi da ƙur'anin shi da wannan kyaututtuka ya haɗa, ya je ya zuba su a ɗakin da yake zuba kyaututtukan shi na duniya. Sai bayan shekara wajen 10 ran nan kawai sai ya ce yau bari ya yi sotin, ya ma bar damben. Ya ce bari ya zauna yau duk kyaututtukan da aka bashi ya fito da su, wanda zai zubar ya zubar, wanda zai kaza, ya yi ta fito da kayayyaki. Za ka yi bacci kuma kai da nike ba labari. A da wani kaya. A to yi nan ya zo kawai har aka kawo kan wannan kyautar nan da matan nan, sai kawai ya tuna, wannan fa shine abin da ya bashi mamaki, dan wannan mace ce ta zo ta ɗauko wannan kyautar ta bashi, bari ya buɗe ya ga me a cikin abin nan. Yana buɗewa sai ga Ƙur'ani ne da kuma an rubuta shi da fassarar yaren garinsu. Da ya ɗau Ƙur'anin nan ya buɗe farko ya ga Fatiha ya karanta, sai ya buɗe ƙarshe kuma ya ga ƙul huwallahu da Falaki da Nasi ya karanta. A'a, sai kawai ya ji kai, ashe wannan addini haka yake, shi bai sani ba. Ce ina zai nemi inda zai musulunta, ya nemo ya musulunta. Da ya musulunta dalilin wannan ya koma ya ce tunda yana da daman in mutum yana neman a yi masa rafiri, in yana neman wani abu sukan zo wurin shi ya sa masa hannu ya masa rafiri. Sai ya je ya samu inda bookshop yake, inda ake sai da littattafai da aka fassara da yaren garinsu na musulunci, ya sau ya tara da yawa. Duk wanda ya zo zai ma rafiri ba sai ya yi mai magana ba, in ya sa mai hannu sai ya ce ga wani littafi kuma na baka, ko za ka karanta, wataƙila za ka fa'idantu. Sai je karanta littafin nan, da ya gani shi ma sai ya dawo ya musulunta. Kafin ka ce kwabo sun yi yawa sun kai sai masallaci sai abin nan. To auna wane ne sanadin wannan matan da ta ba da wannan abu? Kaga ba za ta iya mai magana ba, za ta iya ce mai komai ba, amma da ta isar da saƙon nan ta yi da'awa. To yanzu da muke da hanyoyin da suka fi waɗannan, idan yanzu fa kai da'awa ta Facebook ka faɗi wata magana muhimmiya a Facebook, in dai da ilimi kake yi, wanda zai karanta ta Allah kaɗai sai iyakarta. Zai iya yiwuwa ta dalilin wannan ka zama sanadiyar shiryan wani. Kuma yanzu nan cikinmu na san akwai mayun rubutu, ba sa gajiya da rubutu, kuma in zai rubutun Allah ya ba shi kwakwalwar da zai rubuta abu na hikima. Ai kana ganin ta wani lokaci a cikin ɗan akwatin nan, wani in ya rubuta wata hikima sai kai gurin ina ma da a addini yake wannan hikiman da yake yi, amma sai ya rubuta abun a duniyance. Amma da a ce masu hikiman da muke da su masu rubutu, kuma ga ba sa jin ƙuyar rubutu, ga kwakwalwar rubutu, ga kwakwalwar tunani mai kyau, da sun mai da wannan kwakwalwar tasu cikin addini, da da'awar da za su yi ta bata da iyaka, kuma cikin ɗan lokaci kaɗan. Ka duba fa sahabi lokacin yana so ya da'awa ga mutane, sai fa ya tafi garin, wani ya tafi wani garin sai ya yi wata 6 ma ya kai garin, duk daji yake ketawa. Kai ko yanzu kana kan gadonka sai kai da'awa, thousands of people su gani cikin awa minti 30, kafin awa 24 miliyoyin mutane sun ga wannan saƙon. Tun kai sa'a ka faɗi abu mai kyau, kai da'awa mai kyau, wani ya gani ta dalilin wannan ka sa mai shauƙi ko ka sa mai, ko bai karɓa bai ka sa mai shubuha ka gani. Wani daga nan zai ce ka ya kamata ya biya ka karanta waɗannan abubuwan, bari ya nemo wasu abubuwa ya karanta. Allah kaɗai ya san iyakan wanda za su musulunta ta dalilinka ko kai sanadiyan abun nan ba. Saboda haka mu yi da'awa ko ta ina. Za ka iya yin da'awa da alƙalaminka, za ka iya yin da'awa da abun nan ɗinka. Shi yasa na ji wani malami yana cewa da Allah ya ce allamal insana bil abun nan qalam, wannan kalam ɗin da aka baka za ka yi amfani da alƙalami ko ka gina ko ka rusa. To ka zama mai ginawa, kar ka zama mai rusawa. Allahul musta'anu alaihi tuklan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin.
يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.